Ko kun san wannan abin da aka shirya, ni dai a nawa vision ɗin, wallahi ba a nan take ba ake dannewa bodari kai ko ba a nan take ba. Akwai wata munamuna, akwai wata almundahana, akwai wani ha'inci, akwai wani cin amana, akwai wani abu na renin hankali, akwai wani abu na wato ni in samu ko da ƙasa za ta lalace abin da aka shirya mu ba mu sani ba. An zo aka jefa mana wannan kes ɗin, muka koma muna ta inna rididi a kai. Wallahi akwai babban kes da ita wannan haɗari, wanda kuma shi ne shugaban ƙasan kuma yake ƙullota, amma an ɗauke mana hankulan mu kaf a kai, kada mu gane. Na san yanzu da zan ba da dama a gida, wallahi wani zai faɗa. Kun ga yawaita zuwa da ike wajen makaronan nan? Kun ga yawaita zuwa da ike wajen makaronan nan? Akwai wani abu a ƙasa. Kuma yanzu natija ta fara fitowa. To wannan abu wanda duk ƙasashensu da suke cikinsu, suke ƙarƙashinsu shekaru aru-aru, duk sun bankare, sun fice saboda zalunci, duk sun fice. Wanda a yanzu na karanta a rubuce, hujjata kenan, na karanta, na iya yiwa abin da aka rubuta daidai ne ko ba daidai ba. Mali, ƙasar Mali yanzu ita ce farkon ƙasa ta Afirka da take free from debt. Albarkacin me? Fita da ta yi daga ƙarƙashin mulkin Faransa. Yanzu ita ce ƙasar da ta biya bashin da ke kanta kaf, ba abin da ko sun kubo. Me rage? Sai ci gaba. Babu danniya, babu murɗiya, babu babakere, babu bankiya. Sannan yanzu Niger a wutar lantarki ta kusa kammala komai, ta fi ƙarfin kashi 70%. Ga sola, ga ƙarfin NEPA wanda Morocco ta bata. A cikin ƙanƙanin lokaci suka haɗe kuma suka haɗa kuma ya haɗu kuma ya hau sama.
Wallahi Tinubu ba zai gyara muku arewa ba. Duk wani ɗan arewa da yake tsammanin wai yana jira wai Tinubu ya zo ya kafa wani abu a arewa wanda zai yana yaudaran kan shi ne. Kuma mulkin nan ƙiriƙiri muna ji muna gani kun maida mana shi karɓa karɓa. Ɗan kudu yayi, ɗan arewa yayi. Lokacin da ɗan kudu ya zo zai yi mulki, ya gina al'umman shi, ya gina yankin shi. Ku kuma lokacin da kuka zo mulki, ku sace kuɗin al'umma, ku yi ta shirme da shiririta, ku kassara yankin ku. Wannan shine abin da kuke yi. Mutumin da yake siyan litan mai ₦170 ya koma siyan mai ₦1,100. Don girman Allah, lokacin da aka zo aka kawo mana wannan tsarin, gwamnoninmu ina kuke? Lokacin da aka kawo mana wannan tsarin, sanatocinmu ina kuke? Lokacin da aka kawo mana wannan tsarin, 'yan majalisunmu na tarayya ina kuke? Me yasa ba ku fito kun ɗaga murya, kun tada jijiyoyin wuya, kun ce wannan abin zai haifar ma da al'umma matsala ba, zai jefa su cikin ƙangin rayuwa? Tunda kun san ƙarin kuɗin man nan daga cikin abubuwan da zai haddasa, dole ne abinci sai ya ƙara tsada, ta yanda zai zama talaka ba zai iya samun wadataccen abincin da zai wato ainihin ci ya rayu ba. Menene dalilin da yasa lokacin da aka yi wannan ba ku yi magana ba? Amsan ita ce, lokacin kuna tunanin cewa duk kuɗin da Tinubu zai tara na mai, to aljihunku zai koma. Saboda haka ba ku damu ba, ba ku da damuwa na al'umma su shiga cikin tashin hankali da fatara da bala'i da balbalin bala'i da yunwa da talauci. Ku in dai za ku samu abin da zai riƙa shiga cikin al'ummanku, domin mafi yawanku ba shugabanni ba ne na al'umma, azzalumai ne na gaske. Bayan kun sace dukiyoyin mutane, yau an wayi gari a arewa ba mu da ruwa, a arewa ba mu da wuta, a arewa duk wani abu na jin daɗin rayuwa mun yi bai bai da shi, hanyoyin mu ba su da kyau. Dukkanin wani abubuwa na fitina da bala'i, noman nan ma da muke takama da shi an kashe shi da rashin tsaro. Ana kashe al'umman mu kullum kashe. Ka je ka yi fira da 'yan Zamfara, ka ga yadda ake kashe al'umma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la zawalu duniya ahwanu inda Allah ala qatali mu'minin. Duniyan nan ta zama ba ita, ta gushe, wallahi shi yafi sauƙi a wajen Allah da a kashe ran mumini mutum ɗaya.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zagaye ɗakin Ka'aba, ya ce, "Ka'aba, kina da girma, kina da falala, kina da daraja, me ya falalanki, me ya kimanki?" Manzon Allah ya ce, "Amma ran mumini ƙwaya ɗaya ya fi ki daraja, ya fi ki kima a wajen Allah." Yau ku gaya mana mutane nawa ake kashewa a arewa? Me yasa ba ku ɗaga murya kun tada jijiyoyin wuya akan ana kashe al'umman ku ba? Sai akan maganan haraji da yake kun tabbatar da cewa in aka zo aka ƙaƙaba harajin, kuna ɗaya daga cikin abubuwan da kuke samu, kuɗin da kuke samu zai ragu, sai ku zo kuna kumfan baki, kuna tada jijiyoyin wuya, kuna nuna ma talakawa cewa dan su kuke, kuma ƙarya kuke yi, ba dan talaka kuke yi ba, dan kanku kuke yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma ni na kasa ganin laifin Tinubu akan wannan abin gaba ɗaya. A bakku a koya muku mulki da yanda ake mulki da yanda ake tsara mulki, tunda ku ba ku iya ba. Kun kashe mana ƙasa, kun kashe mana arewa, kun duk wani abu da muke takama da shi kun kashe. Ina masana'antun da muke da shi lokacin su Sardauna? Duk ba a mana masana'antun ba, ina suke? Kun hallaka su, kun kashe su. Wani mataki kuke ɗauka na gyara kamfanonin ma a arewa? Wani mataki kuke ɗauka na gina kamfanoni a arewa, tunda kuna kafa hujja da cewa wai Legas tana da kamfanoni, mu arewa ba mu da kamfanoni, saboda haka duk abin da aka tara na haraji Legas zai tafi? Wata doka ne ta hana ɗan arewa kafa masana'anta a arewa? A gaya mana dokar. Wata doka ce wadda ma ko ba gaskiya ba? Wani doka ne a arewa ta hana ɗan arewa ya zo ya kafa wato ainihin matata? Nan ga Aliko Dangote nan da ya tashi yin refinery ɗin shi, maimakon ya zo cikin al'umman shi, mutumin arewa ne, ɗan arewa ne, da ya tashi sai ya tafi Lagos ya je ya gina ta. Yau inda a arewa gina mana wannan, al'umma za su amfana, talakawa da matasa da yawa za su samu wato ainihin guraben aiki, za a samu sauƙi a yanayi da tashin hankalin da ake ciki. Kun zama shugabannin biyan bukatun kanku, ku kwashe dukiyoyin al'umma, ku azurta kanku, kun ƙaƙaba ma al'umma talauci da bala'i da ƙarfi da yaji. Kuma sannan ku zo saboda tsaba rashin kunya da raina mutane wai kuna maganan arewa. Arewa a ina? Ba arewa ba ne a gaban ku. Mu ba wani wanda zai zo ya layince mana ko ya wani mana wata bayani na yaudara da zai kama hankalinmu. Wallahi muna kallon ku, mun san ku, mun san cewa ƙarya kuke yi, shugabannin biyan buƙata ne ku, ba matsalan ku arewa ba, ba matsalan ku ci gaban arewa ba, matsalan ku aljihunku, matsalan ku abin da za ku samu. Kuma wallahi muna gaya muku, bi izinin Allah, wannan zaluncin da kuke yi, wallahi sai Allah ya karya ku, Allah ba zai baku ba. Saboda haka maganan da muke yi shine, in za ku gyara, ku gyara. Ba wani ɗan kudu da za ka yi tsammanin wai ya zo ya gyara maka matsalan arewa. Yanzu dan Allah, duk wanda ya zo ya ɗauka cewa Tinubu ya zo ya gyara mai arewa, tsakani da Allah ba yaudaran kanshi yake yi ba. Ku ne shugabannin arewa, ku ne ruhin arewa, ku za ku tashi ku gyara matsalolin arewa da kanku. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma in kun zo kuna wannan maganan, suwa suka zo suka yi kamfen ɗin Tinubu a Najeriya? Ku ne, gwamnonin ne, ku ne. Ku kuka zo kuka ɗauko shi, kuka da bala'i da tsiya-tsiya kuka ƙaƙaba wa mutane shi. Saboda haka ku bar mutumin nan ya yi tsarin da zai taimaki al'umman shi, ya taimaki yankin shi, yana kan daidai, yana da gaskiya, wallahi ba yi da wani laifi, ya yi abin da zai taimaka ma al'umman shi. Kuma in kun tashi ku riƙa yin abin da zai taimaka ma al'umman ku. Wannan kawai ita ce maganar da muke yi. Jama'a, ko ba haka ba? Wannan shine abin da muke faɗi. Saboda haka wannan shine faɗakarwar da muke muku, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku gyara matsalolin arewa da kanku.
Daga mu har malaman namu ba wanda yake da ajanda da gaske cewa ku zo ku wakilci addinin da aka munafincin banza ake yi. Mutanen da ko sallah ba su damu da shi ba za su wakilci addinin su. Eh? Sun yi declare mai. Eh. A gwamma ya fito ai. Ya riga Allah ya bashi sa'a. Duk da shi ba akwai dan barabara ba, amma gwamma gwamma dabu dabu dai, ko ba haka ba? Ha, to ne ka gani mu yanzu nan yanzu coci duk wanda ka gan shi a menene a galibi a majalisa a yau, kowa ya coci ta turo shi. In ka ga mutum a soja, galibin su ba wai zuwa a coci ta bashi aiki, da haka ita zai wa aiki. Obasanjo sanda ya zama shugaban ƙasa a ƙasar nan, ajandan shi ta farko ya ce wai addini shi zai wa aiki. A cikin fa kiristocin lalatacce ne na ƙarshe, bai ma damu da addini ba, amma yana samun mulki ya cewa ya ce addininsa zai wa aiki.
Amma wayannan mutanen in sun samu dama, babu abin da suke mai da shi baya sama da addininsu. Yanzu malamai duk abin da suke na kariya ga 'yan siyasa ba fasa kare su akan addinin, sai dai su kare interest nasu. Mu abin da muke faɗa shine in ka cancanci mu taimake ka ko mu kare ka, shine kana da interest game da taimakon addininka. Amma in baka taimaki addininka ba, mutuncinka bai da kima a wajenmu. In baka wannan, duk abin da zaka ba mu wannan khaburu kana ne, kana iya bawa karuwa ma fiye da abin da ka bani. Amma in ka taimaki addini fa, na san cewa kana da ruhin wa addini, ko da baka taimake ni ba. To amma ka je ka duba, kalla abin da muka zama a yau. Wallahi ƙasar nan ba za ta taɓa gyaruwa ba sai mun dawo mun canza wannan tunanin namu. Haka su za su iya zama lafiya saboda dama su ba su yi alkawari da Allah za su yi addini ba. Amma mu muna da alkawari tsakaninmu da Ubangiji, za mu bauta masa. Sannan mun karanta a cikin littafinmu cewa wajibi ne mu ɗabbaka shari'ar Ubangiji. Amma me yanzu kowa zai iya iskancin shi arewa, ba wanda zai taka mai birki. Tun suna ɓoyewa, 'yan maɗigo, 'yan luwaɗi, ga suna a fili ko ina suna harkokinsu, ba wanda ya sai kama su. Kuma a yankunanmu me yasa? Wadda kasuwantuwan babu wakilci mai kyau a sama game da abin da ya shafi addininmu. To saboda haka al'amarin yanzu har ƙasan Ghana nan da kake ganinta ta fi mu yaƙan ɓanna wani lokaci. Yanzu abin doka da mataki da ƙasar Ghana ta ɗauka game da auren jinsi, Najeriya ba ta ɗauke shi ba. Amma ka je ka duba Ghana, suwa suka fi yawa a cikin ta? Kiristoci ne. Kuma wa yake shugabanci yawan nan dokar a ƙasarsa? Kirista ne. Amma a Najeriya munafinci ya mana yawa. So da mu koma zuwa ga Allah. Da aka dole wannan talauci ta mamaye mu saboda mun aje shari'ar Allah. Sannan ya ce wa ma zaharat fihim alfahisha, ba yadda za alfasha ta bayyana cikin mutane, a dinga zina ana maɗugo, illa fasha fihim almaut. Manzala ya ce face sai mutuwa ta yawaita a cikin ku, za ku ta mutuwa ba gaira ba sabab, ba komai ya jawo ba, alfasha ce ta yawa. Ba ga alfashan kwata ko ina ba, ko ina gashi nan alfasha ya yadu. Zahar alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Alfashan yanzu ba babba ba yaro, ba matan aure ba wanda ba matan aure ba, kowa ya fada cikin wa alfasha, kowa ya fada cikin matsala. An bijire wa Allah saboda me? Mutane in ba gwamnati ba ne ta sa su gaba, wasu by their own, on their own ba za su ji tsoron Allah ba, su kiyaye dokar Ubangiji ko su tsare mutuncinsu da na ahalansu. Gashi na alfasha ko ta ko ina kana ganin sa. Har yanzu me ake cewa, gasan yaɗa tsaraici ake. Daga wannan sai a ce bidiyon waccan mata fita can ma bidiyon waccan, haka gashi nan kuma duk arewacin Najeriya. Kuma duk wayannan mutanen suna cikin mu suna yawo. Ya Allah zai bari mu zauna lafiya? Da haka sai a yi ta mutuwa. Ma'ana mutuwan ya zama sababi ne nawa na yaduwan alfasha, sai kuma mutuwa ya ta yawaita, sai a yi ta mutuwa. Kuma gashi nan ana ta mutuwa, Allah ya kiyaye. Wala me wala daffaful mikyal wal mizan, ba yadda za a yi mutane su wato ainihin tauye ma'auni da skeli, illa mana ume mana unnabat, face sai Allah ya hane su wa cin riban amfanin gonansu. Duk amfanin gona sai Allah yawa, saboda mutane sun tauye wa mudu da ma'auni. Gashi nan ko ta ko ina ana tauye mudu. Yanzu zai wahala ka je kasuwa ba a cuce ka ba, ka je kai siyayya ba a cuce ka ba, musamman masu business online. Ka tura abu a kama fari a kama bulu, eh, ba haka ba ne? Duk gashi nan tauye mudu, mutane da hanyar da za su yi cuta sun sani. Dan Najeriya kenan. Eh, kaga in a cuta ne za mu iya zuwa da ɗaya wajen cuta. Ka je a auna maka mudu biyu, ka dawo gida ka ga mudu ɗaya, ka raka ko rufa'i da aka maka kome. Ka je ka ce yanzu har me ake cewa foreign rice ɗin da ake magana, sai ka je ga foreign rice ka siya, amma a ciki ba shi ba ne, amma buhun aka yi amfani da shi kuma aka siya maka haka. An bayanci abin da kyau? To kaga a wannan matakin Wala mizana illa mana unnabat wa akazu bisinin, sana Allah zai kama ku da fari, ku ta fama da yunwa. Wala mana zakata, ba yadda za a yi mutane su hana zakka, in ji manzon Allah, illa habasa anhumul qata, face sai Allah ya daina sako da ruwan sama. Ku duba ga yanan kwata ko ina ana fama da rashin sako da ruwa. Ko anan nan sai da aka yi kwanakin baya, sai da aka yi addu'ar roƙon ruwa a garin Makka. Garin Makka wannan. Najeriya ma a wa'innan shekarun, shekarar nan da ya wuce haka ba a samu ruwa yadda ya kamata ba. Shi ma sai da aka dinga roƙon ruwa a garuruwa da dama, saboda me? Mutane sun hana zakka. Kai in ba dan rahamar Allah ko duba ƙananan yara da dabbobi ba, annabi ya ce da Allah sai ya hana ruwan gaba ɗaya, duk ku mutu. Amma Allah yana duba ƙananan yara da dabbobi, sai Allah cikin rahamarsa Allah ya ce Allahu alladhi yursilu riyah fatuthiru sahaba fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha fayaj'aluhu kisafan. Allah ya ce fatara alwadaqa yakhruju min khilali fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. Allah ya ce wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi lamublisin fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al-arda ba'da mautiha. Allah ya ce inna zalika lamuhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce ni ne nan nake koro muku da iska sai ta motsa girgije. Allah ya ce sai ta dunkula girgijen, idan ta dunkule sai ta watsa shi. Allah ya ce fatara alwadaqa yakhruju min khilali, dandanan sai ga ruwa na ketowa. Allah ya ce fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadi, da zarar ruwan ta shafi bayi, idza hum yastabshiruna, sai su ta bishara ana jin daɗi. Allah ya ce wa in kanu min qabl, kafan zuwan ruwan, min ba'di zalika lamublisin, sun yanke tsammani, kowa ya cire rai, mutuwa ko yake jira. Allah ya ce fanzur, ka duba fa ila athar rahmatillah, ka duba yadda gurabin rahamar Allah take, kaifa yuhyi al-arda ba'da mautiha, yadda yake raya ƙasa bayan ta mace, alamar shuka ma babu ita, amma sai Allah ya fito da tsirrai dan rahamarsa gare ku. Annabi ya ce to in dai kuka tsirrai hana zakka, to akwai ran da za ku nemi ruwan gaba ɗaya ku rasa. To ba gashi nan ba. Kawai dai abinda Allah yake mana rahama akai, idan wani ya fitar sai Allah ya ji sauƙi, sai Allah ya ji tausayin mu. Dalilin wane da wane sun fitar sai Allah ya ji tausayin mu, sauran kuma sai a basu da halin su zo su da ubangijinsu. Akwai wanda ma fa aka ce wai zakkan nan, sai ya ce kai shi ya fahimci zakkan nan ba fa billahi lazi kaman fa ba Allah ne ya ce a baya ba, ciwa ciwon malamai ne kawai. Allah ya ce Allah ciwa ciwon malamai ne kawai. Shi ce kai al'amarin da ka gani irin su suna nan da yawa. Wani ma akwai wanda aka zaka ce an lissafa nawa za a fitar zakka, ya ce a lissafa, aka zo aka ya kira malamai, aka gama lissafi ga abin da zai fitar, ya duba ya duba ya duba, kai ya ce kai an rama kuɗin nan fa ya yawa. Billahi lazi da gaske ce billahi lazi ba zan iya bayarwa ba. Abin da ya faɗa ke ce Allah ba zan iya bayarwa ba. Sai malamai suka ce to ko rabi ka bayar bala, aka ce da kire ba da kwata, ya ce saura a biyo shi bashi. Kaji Allah ne zai wa, Allah ne zai bi shi bashi. Kai Allah waɗannan ka ya lalace, Allah ya kiyaye. Shi yasa yana da kyau matuƙa mu kiyaye wannan gaba. A nan za mu tsaya saboda lokaci kamar yadda aka saba. Abinda muka fara daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya yafe da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.